الرحمن الرحيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwana musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin haɗuwar mu a yau wannan yammaci na Juma'a, wanda ya dace da 26 ga watan 10, Shawwal kenan, a wannan shekara ta 1421 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 19 ga watan ɗayan shekara ta 2001 miladiya. Matashiyar da zan zantar da mu a takaitaccen lokacin da muke da shi, kuma kasancewar shi ne ɗigon ɗan ba dangane da lakcocin da za su biyo baya a 'yan kwanakin da Allah ya kaddara zan yi tare da ku a nan cikin Abuja. Matashiyar maganar mu za mu yi ne akan amana. Menene amana? Kuma wani irin hali riƙon amana ya samu kansa a ciki a zamantakewar mu, a rayuwarmu ta kasuwanci, a rayuwarmu ta aiki, a rayuwarmu tsakaninmu da iyalinmu, tsakaninmu da makwabtanmu. Domin mu yi wa maganar tamu tushe, za mu fara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Da faɗin Allah ta'ala: Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat wa yatuba Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Ayar farko da na karanto tana cikin suratul Nisa'i, aya ta biyu kuwa tana ƙarshen suratul Ahzab. A cikin ayar da ke cikin suratul Nisa'i, Ubangiji cewa inna Allaha ya amurukum, lalle Ubangiji ta'ala yana yi muku umarni, yana horonku an tu'addul amanati ila ahliha, lalle ku bayar da amana zuwa ga masu ita. Duk wanda aka bashi amana, kaɗan ko da yawa, ta dukiya ko ta wani abin da ba dukiya ba, ta kuɗi ko waninsa, ya zama tilas a kan shi ya bayar da amanan nan zuwa ga masu ita. Sannan Allah ce wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, mutane a matsayinsu na mutane, ko da kuwa akwai bambancin yare tattare tsakaninku, ko da akwai bambancin launin fata, kai ko da akwai bambancin aƙida ko addini tsakaninku da mutane, matuƙar za ku yanke hukunci a tsakaninsu, an tahkumu bil adl, lalle ne ku yanke hukuncin nan ta hanyar adalci. Adalci ko shine ajiye kowane irin abu inda ya dace, tabbatar da mai gaskiya ga wanda yake da ita, ko da ko makiyinka ne, ko da ya yi maka ba daidai ba a cikin mu'amala ta rayuwar duniya, ko da bai kwanta maka a rai ba a mu'amala ta mutum da mutum. Tabbatar da ƙarya da kuskure ga wanda yake mai shi, ko da makusancinka ne, ko da wa ne, ko ƙani ne, wannan shine abin da ake kira da suna adalci. Wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Sai Allah ce inna Allah ni'ma ya'izukum bih inna Allah kana sami'an basira. Madalla da irin abin da Allah ke muku wa'azi da shi. Sannan kuma lalle Allah ta'ala ya kasance mai ji dangane da dukkan maganganunku, sannan masani ko mai gani dangane da dukkan zirga-zirganku Da ayyukanku da kaiwa da komowarku cikin ma'amalolinku na rayuwa. Faɗin Allah ta'ala cewa ya amurukum, lafazi ne da in an yi amfani da shi cikin Alkur'ani ko hadisi na kunsan umarni, umarni kuwa na ɗaukan shi a matsayin tilas. Allah ya riga ya wajabta mana isar da amana zuwa ga masu ita. Amma ayar da ke cikin Suratul Ahzab, abin da Ubangiji ta'ala yake cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Ita amana mun bujiro da ita, mun tallata nauyin ɗaukar ta ala samawati wal ardi wal jibal, ga samman bakwai da ƙasan bakwai da duwatsu, cewa ga amana in za su iya ɗauka. Fa baina an yahmilnaha, dukkaninsu sai suka ki ɗauka. Wa ashfaqna minha, suka firgita, suka tsorata wajen ɗaukarta. Amma da ƙarshe wa hamala al insan, sai ɗan adam ya gamo ya ce a ɗora masa shi zai iya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula. Shi ɗan adam ya kasance zaluman, mai yawan zalunci ne, jahulan, mai ya jahilci yadda al'amura suke. To watan aya ta cikin Suratul Nisa, waɗansu malamai suka ce tana magana ne akan masu hukunci. Dukkan mutumin da aka ɗora wa nauyin gudanar da shugabancin jama'a, tun daga shugabanci na koli har ya zuwa ga shugabanci na ƙasa, an ɗora masa nauyin lallai amana ce kuma lallai ya isar da ita ga mai ita. Idan na ce shugabanci na koli, kamar a ce shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko gwamna a jiharsa ko chairman na local government a jiharsa, a ƙaramar hukumarsa, ko minista a ma'aikatarsa, ko wani permanent secretary ko kwamishina a ma'aikatarsa a jiharsa. Dukan wannan yana da wuƙa da nama a hannunsa wajen zartar da al'amarin jama'a. To lalle wannan aya tana magana ga dukkan wanda yake da wani responsibility na jama'a, wanda yake da nauyin gudanar da jama'a. Wannan aya da ire-irensu take magana, tunda an ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas. In za ku yi hukunci tsakanin mutane, suwa suke hukunci tsakanin mutane? Shugabanni. Amma ita ayar da take cikin Suratul Ahzab, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. To wannan ta shafi dukkan ɗaiɗaikun jama'a, kowa akwai nauyi tattare da shi. Ita amana wajibi ce akan kowa ya isar da ita zuwa ga masu ita. Sannan kuma wajibi ne, illa iyaka yakan samu canji daga wani zuwa wani, gwargwadon yawan jama'ar da ke ka, gwargwadon girman amanan da ke hannunka ake son ka isar daidai wa daida. Za mu fahimci wannan a sarari a kaso da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a cikin hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wanda manzon Allah ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya ne kuma kowa za a tambaye shi dangane da kiwon da aka bashi. Wannan jumla ta farko, sentence na farko da ke cikin hadisin, kamar kanun labarai ne. Labarin dalla dalla sai manzo Allah ce wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, dai kenan. War rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, biyu kenan. Wal khadimu fi mali sayyidihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, uku kenan. Wal mar'atu fi baiti zawjiha khadimata ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kaga huɗu kenan. Sai da kowa shiga cikin wannan hadisi. In baka cikin ajin farko, kana cikin aji na biyu, ko kana cikin aji na uku, ko kina cikin aji na huɗu. Al-imam shugaba kenan, ra'in makiyayi ne, sai kuma an tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo. Magidanci mai mace ɗaya ko biyu ko uku makiyayi ne, kuma za a tambaye shi kiwon da aka ba shi. Yaron gida, driver, cook, mai dafa abinci, dukkan wani mai hidima ƙarƙashin wani, wato shi ma amana ce a hannunsa, kuma za a tambaye shi amanar da aka ba shi. Sannan kuma mace a ɗakin aurenta.
Mace a ɗakin mijinta ita ma an ba ta kiwo ne da tsaro, sai an tambaye ta dangane da ta kiyaye haƙƙin mijinta, ta kiyaye dukiyarsa, ta kiyaye mutuncinsa, ta yi ƙawance da waɗansu ne, ma'ana ta yi samurtaka da waɗansu mazajen da ba mijinta ba, ta yi alaƙa da su, ko kuma ya al'amari yake, ta ɗauki dukiyarsa cikin sani ko rashin saninsa, da izini ko rashin izininsa, duk za a tambayi kowa. Idan muka haɗa alaƙa tsakanin waɗannan ayoyi guda biyu tare kuma da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai hakan ya ba mu sakamakon cewa a ce amana wani abu ne na wajibi, kuma wani abu ne na tilas da Allah ya ɗora akan kowa. To amma kafin mu nisa, amanar da ke cikin faɗin Allah ta'ala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, da amanar da ke cikin inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Zamu ga lafazin sun sha bamban. A cikin suratul nisa an ce al-amanat, wato jam'i kenan, plural aka kawo kalmar. Amma a cikin suratul Ahzab al-amana, sai aka ga wata single kalma wadda ba jam'i bace ba. To akwai bambanci tsakanin al'amanat da ke nan wurin da kuma al'amana da ke nan cikin suratul Ahzab. A taƙaice babu wani bambanci tsakaninsu da juna, domin idan an ce al'amana aka yi shiru, duk da kalmar ɗaya ce, amma ana nufin jinsi na amana, ƙarƙashinsa kuma akwai nau'uka kala daban-daban. Idan an ce al'amanat, duba da nau'antuwar amanan ta fuskar girma ko rashin girma, ta fuskar matsayi ko rashin matsayi da sauransu. Da haka dai duka dai ana magana ne akan riƙon amana. Wannan kenan. Sannan ya kamata mu sake tantance cewa shin menene haƙiƙanin amana da ake nufi, menene maganganun da malamai suka yi wajen fassara wannan aya. Malamai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka kwankwaɗi ilimin su kai tsaye daga bakin da baya ƙarya, shine bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya tsarkake shi cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, da kuma tabi'ai waɗanda suka yi ilimi wajen su, da tabi'u tabi'ina waɗanda suka biyo bayan su. Idan muka bi zantukan su, za mu ishe cewa waɗansu sun fassara amana ɗin nan da abin da ake kira a sha'airu ta'abbudiyya, ayyukan ibada ne yau da gobe, wanda sallah sha'iratun min sha'air ta'abbudiyya, ko zakka ko azumi ko aikin haji, sai suka fassara su da wannan, har ma alwala suka ce duk za ta shiga ciki. Waɗansu daga cikin malaman kuwa suka fassara abin da ake kira amana da cewa wato ainihin shine dukkan abin da ya danganci haƙƙin wani da yake hannunka, sawa'un wanan nan da kansa ya danka abin a hannunka ya ce riƙe mun, ajiye mun, tsare mun, yi mun gadinsa, ko kuma a'a wani ne ya danka a hannunka ya ce abin nan isar da shi ga wane da su wane, wannan abin dukkansa yana ansa sunan amana. Amma fassara mafi gamewa ita ce fassarar Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da azumin da zakkar da aikin hajin da alwalar da sallar da kuma dukiyoyin jama'a da ke hannu da za a baka ajiya a baka tsaro, dukkaninsu suna shiga cikin amanar da Allah yake nufi a wannan aya. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Da aka ce kowanne ta shiga ciki, sai ce amma mafi nauyi mafi tsanani daga cikin amanonin nan ya ce alwada'i'u, kayayyakin ajiya. Abinda ake nufi dukiyar wani da ke hannunka wadda aka ce ka tsare masa ko ka yi masa aiki iri kaza da ita, ya ce ta fi girma. Kila mai saurare ya ce Yaya za a ce dukiya da aka bani ajiya ta jama'a a hannuna, a matsayina na mai tsaro, a matsayina na mai gadi, ko a matsayina na babban jami'i a wata ma'aikata ta gwamnati a jiha ko karamar hukuma ko federal, ya za a ce wannan amanar nauyinta har ya fi nauyin sallah, har ya fi nauyin zakka, har ya fi nauyin azumi, waɗancan wanda amanoni ne kai tsaye na Ubangiji, a ce sun fi nauyi sama da amanoni, wato nauyin su kai bai kai nauyin amanoni na bil adama ba? Kana da dama kai wannan tambayar. To a nan gurin ansa da ake bayarwa shine abin da yake tsakaninka da Ubangiji na ya wajabta maka abu kaki, misali ya ce kai sallah sai baka yi ba ko kai ba daidai ba, ya ce kai azumi sai baka yi ba ko kai ba daidai ba, ka gina bisa ga son zuciyarka, son ranka, yadda ya maka daɗi a zuci. A nan gurin ka ci amanar da Ubangiji ta'ala ya baka ne. Ganin damarsa ne Ubangiji ya yafe maka, ganin damarsa ne ya yafe maka, tunda abin da ka yi laifi ne wanda bai kai kafirci ba. Shi ko da kansa ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ubangiji ta'ala baya yafewa idan aka hada shi da wani wajen bauta, amma yana sassauci, yana yafewa ga dukkan abin da bai kai shirka ba ga wanda ya gada ba. To amma dukkan abin da ya shafi kuban wane, naira ɗaya ta wane, kwandala ko fitikar su wane, idan ka makale ka danne kai magudinta, inda za ka je ka tare gaba ɗayanka a cikin ɗakin Ka'aba, kana ya hayu ya qayyo ya zal jalali wal ikram, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu jillahu wa dukkahu ma alimtu minhu wa ma la a'lam. Baka da aiki sai wannan kwaban nan ɗaya, Ubangiji ba zai yafe maka shi ba har sai wanda ka zalunta ka je ka ce yafe maka, ya yafe maka. Duk abin da za ka yi, in dai haƙƙin wani ne, Allah baya yake haƙƙin wani, baya yafewa. Tsakanin kai da shi ka saba masa zai yafe maka in ya ga dama, in ko ya ga dama ya kama ka da laifin. Idan ya yafe maka afuwarsa ce, in ya kama ka da laifin ya yi maka azaba, kuma wannan adalcinsa ne subhanahu wata'ala. Tabbas ko yana da adalci, sannan kuma yana da rangwame subhanahu wata'ala. Amma haƙƙin suwana da suwane, idan mutum ya zalunta ta fuskar kasuwanci, ka yi maguɗi, ka sayar da abu mai kyau haɗe da mara kyau. Ta fuskar aiki ana baka albashi, ka yi maguɗi, ka ƙi zuwa aikin akan kari, ka bar aikin ko ba lokacin tashi yayi ba. Ta fuskar shugabanci, ka sarrafa kuɗin jama'a irin yadda ka ga dama, ba yadda doka ko ka'ida ta baka ba. Wallahi tallahi, ba wai umara da mutum zai je ba, ko aikin hajji da mutum zai je ba, ko wani ayyuka na ibada da zikiri da hailala da istighfari da salatin annabi da wani saukar Qur'ani, sai ka hada da attaura da Linjila da zabura duka karanta. Wallahi idan dai ba mutanen da ka zalunta suka yafe maka ba, Ubangiji ta'ala ba shi yafewa. Ka'idar duk wanda ya zalunci wani, komin kankantar abin, ɗaya ne daga cikin abu biyu za ka yi daga nan gidan duniya sai a yafe maka. Abu na farko, ka je ka samu wanda ka zalunta, kai da shi: wani, na yi maka ba daidai ba, na yi maka magudi, na zalunce ka, saboda haka ina fatan ka yafe mu, kar in je kiyama da haƙƙinka a kaina. Wannan mutumin ko da ba musulmi ba ne ba, ko da kafiri ne, kar in je kiyama da haƙƙinka a kaina. Idan ya ce na yafe maka, shikenan, ko nawa ne ka sata, yanzu ya ce ya yafe maka, baka da komai a wajen Ubangiji. In babu wannan, abu na biyu da zaka yi shine sai ka ɗauko abin da ka sata gaba ɗaya ka mayar masa gaba ɗaya, kar ka rage komai, ka to kan ka je ka mayar masa abin da na ɗauka gashi na mayar. Idan kai wannan, to za ka samu tsira gaban Allah ranar tashin kiyama. Amma matuƙar baka nemi ya yafe maka ba, matuƙar baka mayar da abin da ka sata ɗin nan ba, to ka tabbatar cewa ranar tashin kiyama wato za a yi maka fallasa, yawmu tubula sara'ir, yawma la yughni maulan an maulan shay'an wa lahum yunsarun. Rannan za a yi wa mutum fallasa, ranan da ba wani mutum da zai iya kare ka daga azabar Ubangiji, babu wani mutum da zai maka alfarma, ba mai wuce maka gaba bayan ka zo niki-niki da haƙƙin mutane a kanka. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, hadisin da ya shahara a wurin malamai da yawan kun san shi, hadisin al-muflis.
Al-muflis shine mutumin da za a wawashe shi baya da komai. Manzon Allah yake cewa: "Atadaruna man al-muflis?" Yace da sahabbai: "Kun san wane ne al-muflis?" Sai suka ce: "Eh, man la dirhama indahu wala mata, mutumin da baya da kuɗi, wuri na gugar wuri, kuma baya da haja, baya da kuɗi, baya da abin da zai sayar ya zama kuɗi." Suka ce: "Wannan shine muflis." Manzo Allah ce: "A'a, al-muflis a cikin al'ummata shine wanda zai zo da sallah ta yi daidai, zakka ta yi daidai, azumi ya yi daidai, sadaka ya abin da ya yi daidai, menene ya yi daidai, amma zai zo ranar tashin kiyama ya zalunci wani, ya damfaruwa ne, ya yawa wani 419, ya yawa wani 410, ya yi magudi sama da ƙasa a can gurin, duk ya cuci jama'a. To sai a zo a tsare shi a farfajiyar kiyama, sai a rinka ɗaukan ladan ayyukan da ya yi na sallan nan da zakka da aikin haji da menene, ana rarrabawa mutanen da ya zalunta. Idan an gama rarrabawa mutanen da ya zalunta, duk ayyukan ladansa sun kare, kuma ga wani adadi na mutanen ba su kare ba, sai a ce to a ɗauko zunubansu su mutanen, sai a ɗora a kansa, ƙarshe sai a kora shi zuwa wutar jahannama. To saboda haka, inda mun fahimci irin waɗannan hadisai, ba za mu samu kanmu cikin maguɗi na rayuwa da muke yi ba a halin yanzu. Me yasa muke shan wahalar rayuwa a halin yanzu? Shan wahalar rayuwar mu shine rashin adalci, rashin riƙon amana da ke tsakaninmu da juna. Shugabanninmu, idan da zaka samu mutum 100 tun daga local government har zuwa federal government, da wuya ka iya samun 2 cikin 100 masu kwatanta adalci. Idan ka samu manyan 'yan kasuwa, haka ne. Shi talakan da ake gani shi ake zalunta a sama, an danne masa kuɗinsa, an jahiltar da shi, an jahiltar da matarsa, an jahiltar da ɗansa, an hana shi magani a asibiti, an hana shi titi, ba da security. Shi kansa idan ka je ka samu, kullun yawa ya gari sai ya cuci wani talakan ɗan uwansa, sai ya yi maguɗi ga wani talakan ɗan uwansa. Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Haka Ubangiji ce muke ɗaukan azzalumai mu ɗora akan junansu saboda zunubinsu. Karamin azzalumi mu ɗauki katon azzalumi mu ɗora a kansa, yayi ta zaluntarsa. Domin irin yadda Ubangiji ta'ala yayi mana arziki kala-kala a cikin wannan ƙasa, arzikin da wata ƙasar tana bukatan ɗaya cikin ukunsa don ta zama ƙasa, mu duka gaba ɗaya Ubangiji ta'ala ya haɗa mana, amma sai aka ƙyale mu da dabarar mu, sai aka ƙyale mu da haɗamar mu. Idan aka tashi rabon arzikin Najeriya, kowace jiha nawa ake bata? Akwai jihar da za a bata miliyan 800 a kowane wata na lillahi. Akwai jihar da za a bata miliyan 900 a kowane wata. Akwai da za a bata biliyan 1 a kowane wata, shine grant ɗinta daga gwamnatin tarayya. Idan ka koma ƙananan hukumomi, akwai wanda za a ba miliyan 25, akwai wanda ake ba miliyan 30 a kowane wata, haka za a ba su. Karamar hukumar da ma'aikatanta da albashinsu da allowances ɗinsu da komai ɗinsu kila ba zai wuce miliyan 5 ba, an ba su miliyan 30. Wannan sauran miliyan 25 tsayawa ake a kasa a faifai yadda ake kasa zogale idan an yi kwaɗa a gidanmu, haka za a kasa su, ba kunya, ba tsoron Allah, ba mutuntaka, ba tunani ma irin na bil'adama, tunani irin wanda ya kamata ɗan adam ya samu ko da baya da addini, yawancin mutanen ba su da shi. An zama ɗaya tsakanin wanda suka taɓa yin ilimi da wanda ba su taɓa yi ba, tsakanin wanda suka je university da wanda ba su je ba, tsakanin wanda suke da PhD da wanda bai iya ABCD ba akan titi. Kowa an riga an zama bai ɗaya. Rayuwa ta zalunci ake so a gina akai. To shi yasa ba a jin daɗin rayuwar. Mai kuɗin baya jin daɗin, ballantana talakan. Mai mulkin baya jin daɗin, ballantana wanda ake mulka. Saboda idan muka ɗauka cewa arziki na raran kuɗi shine arziki, sai Ubangiji ta'ala ya zare albarkar ya ƙyale mu da takardu a hannunmu. Mai sadakon takardu daga gari zuwa gari, kuma ba mu da kwanciyar hankali. Wani lokacin ma sai a ƙyale mu da kuɗin lissafi, kuɗin takarda, kuɗin da a rubuce suke kana da su, amma ba za ka iya ɗaukan su ba ka yi kyauta ko ka ci lokacin da kake buƙata. Duk sai a ƙyale mu da dabarunmu. Saboda haka amana ruhin rayuwa ce. A samu mutane masu riƙon amana cikin shugabanni, a samu mutane masu riƙon amana cikin attajirai, A samu mutane masu riƙon amana a ko'ina, wannan fa ba ƙaramin ruhin rayuwa bane, kuma ita aka zare a cikin mu a halin yanzu, sai rayuwar mu take mana daɗi. Babban attajiri ba da kwanciyar hankali game da 'ya'yansa, ballantana ko matansa. Ka'ida, babban attajiri a wurin mata, su dama suna lissafin shi zai riga su mutuwa, sun fara lissafa gado, nawa za ta samu in ya mutu. Kai kana fatan rayuwarta, ita na fatan mutuwarka. Tana ganin ƴaƴa nawa take da shi a ɗakinta, kishiyarta da nawa suka tsere mata. Ba mai maka lissafin kai ka rayu, lissafi ake ga ka'ida kai zaka riga su mutuwa, su suna nan suna zaman jira za su ci gado. Kowane attajiri wannan matsala yake fama da ita a gidansa. Ya tabbatar ƴaƴansa suna zaune da shi ne bisa larura, inda za a zo a ce musu kaza ɗinsa, to za su ji daɗi, dan a lokacin nan ne za su samu kuɗi bayan mutuwarsa. To wannan wata irin rayuwa ce? Shi kuma sai ka samu tsakanin shi da yaran shi ko direbobinsa ko leburorin da suke masa aiki akwai ha'intar juna. Mutum ne zaka mallaki mutum tun yana yaro saurayi, ya yi maka hidima a gidanka, yana yaron gidanka har ya tsufa, kai so kake ma har ka mutu ɗanka ya ci gadonsa yadda ya ci gadon dukiyarka. Allah sarki, baba tsoho dama shi kewa mahaifina wanki tun muna yara, yanzu kuma mahaifina ya mutu, shi zai ci gaba da yi mun wanki. Kai babu ranar da kake sa ran wannan yaron gidanka ya ci gaba. Wace irin rayuwa muke haka? Wanne irin tunani muke da shi haka? To irin wannan ha'inci, irin wannan rashin amana shine gaba ɗaya ya kasance ya tsaraita rayuwarmu daga daɗi, irin yadda in an cire gishiri daga cikin miya ba za ka ji ɗanɗanonta ba. Sai rayuwar ta kasa mana daɗi. Eh, Najeriya tana da dukiya, tana da cikin ƙasashe masu arzikin man fetur, kuma arzikin man fetur ɗinta yana da yawa, kuma arzikin man fetur ɗinta garare garare ne ma idan an kwatanta da sauran ƙasashe, kuma tana da iskar gas, kuma tana da ƙasar noma, kuma tana da jari na al'umma, tana da population mai tarin yawa, tana da yankunan ƙasa daban-daban, akwai desert, akwai savannah, akwai menene, kowane irin arziki Allah ya tara mana, amma ba mu da kwanciyar hankali, ba ma jin daɗin rayuwar. Duk wanda ya je wata ƙasa yawo daga cikin ƙasashen da muka fi su kuɗi ko wanda suke daidai da mu, sai ya ji kamar kar ya dawo. Ka ƙetara ka shiga Kamaru, duk da talaucin da ake fama da shi, sai ka samu cewa ba a ɗauke wutar lantarki. Ka shiga Nijar, sai ka samu ba a ɗauke wutar lantarki. Ka je Ivory Coast, ka samu ba a ɗauke wutar lantarki. Ka je ina ne, ba a ɗauke wutar lantarki. Wannan wutar lantarkin fa, wai wanda abin da ya fi komai arha a duniya, an riga an wuce shi tuntuni. Amma a Najeriya kaga shugaban kasa ma ya je daga ina ne, ya dawo daga Iran, zai sauka a airport an ɗauke mai. Da Allah, waye ba za a ɗauke wuta ba kuma? Sai kai dan ana maka operation sai NEPA ta ce ba za a ƙyale karka mutu a ɗauke, ba za ta ɗauke wuta ba. To ita ce rayuwar da muke ciki. Kuma rashin amana abin da yake yi shine sai ya jirkita mutane su tashi daga 'yan adam su koma suna da sufa ta dabbanci. Da haka Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, kar ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku da juna alhali kun sani. Da zaran cin amana ya shiga cikin jama'a, to tunani irin na bil adama ma sai su rasa shi, hankali sai su rasa shi, sai su rinka yin abin da zai cutar da su tsammanin su amfanin su zai. A shekarar da ta wuce, jami'an lura da shige da fitin kayayyaki, wato jami'an kastam kenan, suka ba da kiyasin wato sun samu kuɗi, kuɗi sun shigo a Najeriya. Ma'ana kuɗin da suke karɓa na fito na kayayyaki na janareta da aka shigo da shi Najeriya, kuɗaɗen da ake karɓa daga wurin jama'a na adadin janareta da ake shigowa da shi Najeriya, kuɗaɗen da aka samu ɗin nan da aka yi lissafin su sun ninka kuɗin da ake buƙata don a gyara NEPA har sau biyu. To sai irin kasa ce wannan in ba mutanen ba dabbobi bane ba, dan girman Allah. Ma'ana nefan nan da aka kasa gyara ta, aka je aka yi teso janareta a waje, har ya ninka kuɗin da za a gyara mai nefar sau biyu. To an shigo da janareton, ma'ana ba a tare da an gyara nefa ba kuma za a ci gaba da shigowa. Wannan na shekarar ta wuce kenan, banda wanda za a shigo da shi wannan shekarar.
Kaga dole a sha wahala. Sai ka sai generator standby din, kuma ka zo babu diesel din, babu gas din, babu kaza, babu kaza. To wannan ita ce wahalar rayuwa da muke ciki. Wallahi babu yanda za a samu gyara sai mun kwatanta gaskiya. Kuma wanda yake aula ya cancanta ya kwatanta gaskiya shine musulmi, wanda yake bin ta'alim na Islam, wanda yake bin koyarwar addini. Shi ɗan adam yakan zama kamilin ɗan adam lokacin da yake rayuwa dan jama'a ba dan kansa ba. Tunanin rayuwa dan kaina kadai tunani ne wanda bai ɗara na ragon gidanka ba. Shine yake rayuwa dan kansa shi kadai, baya rayuwa dan ya hidima ga kaninsa wanda suka fito ciki ɗaya, ko wansa, yo ya san ma yana da wa, ko wani ɗan uwansa, ko wani danginsa, ko wani al'ummarsa, ko generation ɗinsa. Bai damu da duk wannan ba, dan babu wannan a cikin ajandarsa. To irin wannan rayuwar fa ita ce yadda yau mutane suke ci. Wanda duk ya kama mukami gani yake dama an kai shi ne wurin dan shi karan kansa ya moru, ba dan hidima da zai wa jama'a ba. Shi ma dama wanda ya naɗa shi mukamin, ya naɗa shi mukami ne dan ya sakanya masa dan an sha wahala da shi wajen yakin neman zaɓe ko na makamancin haka. Shi ake wa gata. Shi yasa idan aka kai mutum wannan ma'aikata ya yi sace-sace aka rasa miliyoyi, a ka'ida ta masu hankali me ya kamata a yi masa? Kaga sai a kama shi, dukkan wannan miliyoyin da ya sata sai an tatse gaba ɗaya an karɓa. In ma babu yi ciko, a sayar da gonakinsa har da na gado a ƙauyensu duk a je a sayar, da gidajensa da komai, a mayar da kuɗin talakawa, a ce gashi kuma saura kaza kuma ake bin sa bai biya ba. Sannan kuma sai a yi dismissing ɗin shi daga aiki, a kore shi daga aiki, a tozalta shi. Sannan kuma sai a ga me ya kamata a yi masa, ɗauri ko a yanke hannunsa ko a jefe shi ko a yi masa menene. Kaga hukunci kenan. Wannan a duk inda ake da mutane masu hankali haka ya kamata a yi masa hukunci. Ba na ce hukuncin addini ba, inda mutane suna da hankali za su yi masa hukunci, ko da ba na irin wanda musulunci ya tsara ba, amma dai za a hukunta shi. To amma a Najeriya da ake, idan kai sata a nan ma'aikatar, jama'a suka gane, aka yi rubuce-rubuce, aka yi zage-zage a jarida, in shugaban ka na son ka sai ɗauke ka daga wannan ma'aikatar sai kai ka can gurin. Jama'a ku yi shiru, an cire shi daga nan, an cire shi daga ma'aikatar kaza, an mayar da shi ma'aikatar walwala da jin daɗin jama'a, ko misali. Haka ake yi, sai a cire ka daga nan wurin kai ka can. Ma'ana ka sace na can, kuma je kuma ka sake sace na can wurin. Ka wawure na can, je kuma je ka sake wawure na can wurin. Shikenan sai mutum ya tara kuɗin kuma ya tara, ya tara, ya tara, kuma sai kai me bayan ka tara, ka tara duk abin da ka tara ɗin nan, ko dai motar da zaka hau, ko matar da zaka aura ta ɗauke maka kewa, sawa'un ta aure ko matar banza, in an yi rashin sa'a kai ma haka kake, ko kuma ya kasance tufafin da zaka ɗaura yau watan wata rana ya zama tsumma, sannan hisabin yana nan yana jiran ka gobe kiyama. In an ƙyale ka da ranka ko ba mutuwa, idan Allah ya ƙyale ka da ranka, tsufa ma kawai ya isa ya zama takaici. Zaka zo lokacin da ka daina son shuga, sai dai ka nemi Sweetex saboda kana jin tsoron kar sukarin ka ya hau. Zaka zo lokacin da ka daina jin ɗanɗanon gishiri. Zaka zo lokacin da za a baka dokokin me ya kamata ka ci, me ba za ka ci ba. Daga lokacin ai ka shiga matsala. To me amfanin rayuwar da zaka ji? Kuma ka sani duk yadda kake bukatan kuɗi, sai ka mutu ne za a yi waɗansu sababbin kuɗi. Kuma duk jarabar ka game da ƴa mace, ka ga wannan ka bi, ka ga wannan ka bi, yaki halal yaki haram, saboda wannan, a daren da zaka mutu, a wannan daren wata za ta balaga, tana nan a matsayin sabuwar budurwa, ba wanda ya kawar da budurcinta. Ga ka kana da kuɗin aurenta, in auren zaka yi dan kana da kuɗi a banki a makare. Ga ta kuma tana son ka in zaka aura, kai ma kana son ta, amma ba lokaci, saura minti 5 ka mutu. Yaya zaka yi? Dole ka tafi, babu yanda ka riga ka iya. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba yadda ka iya, dole ka riga ka tafi. Dan haka lalle ne mu shiga taitayin mu, yan kasuwar masu ƙananan sana'o'i da masu na tsaka tsakiya da masu sama, a gane bambanci tsakanin kai musulmi da wanda ba musulmi ba, ta fuskar riƙon amananka, ta fuskar sanin ya kamatanka, Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an samu wani bawan Allah, ana so a yi cinikin haja wurinsa. Ana son a yi cinikin haja wurinsa. Shi mai sayan hajar yana so ya saya 800, mai sayarwa yana cewa ka zura kuɗi da yawa, kai dai ba ni 700 ko ba ni 600 ko ba ni 500, ita ce farashinta. Don Allah ka duba bambancin rayuwa da ke tsakaninmu da su, saboda tsoron Allahnsu, saboda taƙawarsu. Ko mu duba yadda manzon Allah ya buga misali, ruwa aka yi, manzon Allah ya bi ta ma'auna, sai ya samu wani mai alkama ko mai wani abinci, da ya taɓa saman wurin ya riga ya sha ruwa, ya sha iska, ya bushe, amma da ya nutsa hannunsa cikin wannan tarin alkama ko masara ko shinkafa, can ƙasa sai ya ji damshi, ya ji lema. Sai ce, bawan Allah, yaya aka yi na ji lema a ciki? Sai ke cewa wallahi ba laifina ba ne, ruwa aka yi ya jika kayan abincin, yanzu kuma da rana ta buɗe iska ta kaɗa, shine na saman ya sha amma na ƙasan bai riga ya sha ba. Yandan Allah wani mutum yana da laifi? Sai manzon Allah ce, to dan me baka binciko na ƙasan mai danshi ba, dan idan mai saye ya zo ya ga cewa mai damshi ne, in yana so ya saya a haka, in baya so ya bari. Man gashana fa laysa minna, wanda duk yayi mana algushu baya cikin mu. Haka manzon Allah ya kwatanta. A haka aka gina rayuwar, a haka kowa ya ji daɗi, ya samu kwanciyar hankali da natsuwa. Mu kuma da muka ƙetare wannan muka kasa samun jin daɗin, ga kuɗin, ga motocin, ga matan, ga menene, amma ba jin daɗin. Sai ka tashi da safe kana jin haushi, kana jin haushin matarka, kana jin haushin makwabcinka, kana jin haushin abokin aikinka, kai kanka kana jin haushin kanka, kuma in an tambaye ka dalili baka sani ba. Har kawai zaka tashi cikin kunci, ana salamu alaikum kana ansa daidai, haushi kake ji, kuma an tambaye ka me, kai ma ba za ka iya ba da ansa ba. To sai mun koma rayuwa ta gaskiya tsakaninmu da Allah. Yan kasuwar mu ku zanto masu riƙon amana, masu sana'ar mu ƙananan sana'o'i, mai aikin famfo, mai aikin wutar lantarki, mai gyaran mashin, mai gyaran mota, direba, mai baiwa fulawar ruwa, duka fa rayuwar ta lalace ne fa. Illa man sha'a rabbuka wa qalilun ma hum. Yan kaɗan ne fa wanda suka kai tudun mun tsira. Direban kai idan ka tura shi da mota, in dai ba mai tsoron Allah ba, idan je ya sha maka mai na ₦1,000, sai ya sa a rubuta masa rasiti na ₦1,500. Idan aka je gyara aka sai wani spare part na mota akan ₦2,000, sai ya sa a rubuta receipt na ₦3,000 ne ko ₦4,000 ko 2,500 ko na makamancin haka. Haka fa duk rayuwar take. Wai kuma muna ganin ya zama haramun ne in an gane, amma in dai ba a gane ba to ka sha. Matsalar kai dai kai yadda za a yi kar a gane, in dai ba a gane ba to ka sha. Haka kuma muka ɗauki rayuwar. Ba wanda zaka iya jin zaka amintu da shi 100% idan kun yi mu'amalar rayuwa da shi. To wallahi wannan abu ne da yake barazana ga rushewar kowace irin al'umma. Duk irin yadda al'umma ta kai da bunƙasa da ci gaba a duniya, matuƙar ta samu wannan tangarɗan a tattare da ita, za ta iya rugurgujewa nan take, za ta iya lalacewa ta koma ta faro gini daga alif ba ta. Kowace irin al'umma ce, matuƙar ba a gyara rayuwa ba ta hanyar amana. Alaysa minkum rajulun rashid? A samu wani mutum na buga misali mana cikin 'yan siyasa, a samu mutum na buga misali a cikin 'yan sanda, cikin sojoji, cikin immigration, cikin ma'aikatan custom, cikin kowane irin, cikin 'yan kasuwa, cikin makanikai, cikin direbobi. A samu mutum na buga misali mana a ko'ina, a samu wani mutum na buga misali guda ɗaya wanda zai gwagwarmaya da sauran sai sun gyaru. To in ba wannan aka yi ba, za mu ji daɗin rayuwar mu ba. Za mu zauna cikin wahala, kuma za mu zauna cikin kaskanci, ko muna ji muna gani kuɗin mu ba za su amfane mu ba, don ba mu ba hanyar da za a bi ma a ji daɗin kuɗin ba. Mu a nan gidan duniya ba mu rabota ba, sannan kuma kash, idan har muka tafi a haka, to a lahira kuma azaba tana jiran ga dukkan wanda ya kangare ma Allah ko ya shiga cikin haƙƙin bayansa. Duk surutan da muke a Najeriya sa a taru, yanzu ba kwanan aka taru ba a Kaduna, waye waye Sardauna, waye Sardaunan mu guda ɗaya ne fa. To Sardaunan nan guda ɗaya gida nawa gare shi a Lagos? Gida nawa gare shi a Sokoto? Gida nawa gare shi a Kaduna? Gida nawa gare shi a Kano? Gonaki nawa gare shi?
In dai kawo gona to tun ta gado ce, ba wai wanda dan ya zanto firimiyan jihar Arewa bai samu. Ka je ka duba dukkan kansilolin mu, waye yanzu baya da gida, baya da mota, baya da ba ma wai a je chairman local government ko wani commissioner ko wani permanent secretary ko wani gwamna ko wani minista. Ka je ka duba kowa, ka je ka gani yaya muke cikin halin yanzu. To amma kowa, kowane gari, tunda an yi Sardauna guda ɗaya, bardan mu guda ɗaya, kullun shi muke faɗa, Sardauna, Sardauna, Gamji ɗan ƙwarai, Gamji ɗan ƙwarai. To shi kenan sai aka yi ta photostat, kowane gari ma a yi masa Sardauna. Har su Fancin fa wani suna da Sardauna, har su Mangu garin arna fa duk suna da Sardauna, har su Lantan suna da, kaji fa, Fancin, Lantan, man duk suna da Sardauna. Duk waɗannan sardaunoni ne da su ake da su, amma dai original one ɗin guda ɗaya ne. Duk waɗannan photocopies ne, ba su da wani amfani. To kaga sai ka duba ka ga me yayi cikin manyan ƙasar nan. Duk wanda ka samu dattijan da tsohon ma'aikaci ko tsohon ɗan boko ko tsohon soja ko menene, sai ka samu wanda sun ci moriyar Sardauna. Ba kuma wai musulmi kaɗai ba, hatta cikin arnan da muke da su a arewacin ƙasar nan sun ci moriyar Sardauna. To kaga wannan hidimar ya kamata ka yi. Mutum ne na jama'a, mutum ne na jama'a. Ka tashi ka je gidan tarihi a Bauchi, a je a nuna maka abin nan din, abin nan Sir Abubakar Tafawa Balewa. Me zaka je gani? Wata hula yar dankwara guda ɗaya da wani makeken agogo kawan fuska yar tsana da wani rediyo da yake jin BBC da shi ko me yake ji da shi, kayan da aka ajiye ke da tarihi. Amma ce ya kera wani kankararren gida ko a Tafawa Balewan ko a cikin Bauchi ko a ina ne ina yake. Ba sai yan shekarun da suka wuce baya family ɗinsa ma tukuna gwamnati ta zo ta dan gina musu gidan da za su zauna. Jarumai kenan, rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Na gaske kenan, wanda suke abu dan al'ummar su, ba waɗanda suke ba dan ƴan matansu, ba waɗanda suke ba dan ƴaƴansu, ba waɗanda suke ba dan kawunansu. Komai mun riga mun gina shi ba yadda gaskiya take ba, to ƙarshe sai mun zo mun sha wahala a cikin rayuwa. Wallahi kuɗi ba su suke warware matsalar ɗan adam ba. Kuɗi ba sa warware matsala. Na yarda suna taimakawa a cikin rayuwa, amma ba su ne kashin bayan rayuwa ɗin ba. Mutunci, amana, sanin ya kamata, ilimi, tsoron Allah shine abin da ke warware maka matsala. Manzo Allah ya riga ya mana definition din menene talauci, meye wadata. Yace al-faqru faqrun nafs wa kadhalika al-ghina ghina nafs. Talauci, talaucin zuci shine talauci. Ka tara, ka tara, ka sake tarawa, ka sake tarawa, har yanzu kuma idan ka gano wani kana son ka sake wawurewa. To talaucin zuci kenan, ga kuɗin amma kuma kai talaka ne. Ya samu, ya samu na ci, ya samu na sha, na sutura, sai ya wadata da shi, wato ba tare da ya sa haɗama ba, ba tare da ya sa zalama ba. To wannan haɗama da zalama shine abin da yake damun mu, wanda sai mun dawo mun saisaita rayuwar mu tsaka-tsakiya, irin yadda Allah ke son mu kasance, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke son mu kasance, kafin mu iya tafiya daidai. Kuma kuɗin zaluncin ne, yayan uwa, ku tabbatar cewa wallahi duk yadda mutum zai aikin alkhairi da su, kar ya ɗauka wannan zai tsire da shi gaban Allah. Na farko, duk aikin alherin da kai da kuɗin zalunci ɗin nan fa, ka sani kaulani ne akan ka. Menene kaulani? Waɗansu malaman sun ce an karɓa, waɗansu sun ce ba a karɓa ba. Su fa waɗanda suka ce ba a karɓa ɗin nan ba, suna da hadisin inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan abu sai mai tsarki. Su wanda suka ce a iya karɓa ɗin nan fa tsammani suke, ba wai nassi ne suke da shi karara daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaddara ko an karɓa aikin naka, ka tuna da hadisin da muka karanto na baya, hadisin Abu Huraira, wanda za a cire dukkan ladanka a baiwa mutanen da ka zalunta. Ma'ana aikin da kake da sallar da kake su duk za a ɗauka a ba gaba ɗaya ranar tashin kiyama. In aka yi rashin sa'a, abin da ka sata da yawa yayi yawa, to ƙarshe kuma sai ka yi musu ciko, ladan ya kare kararraf, har yanzu kuma ga haƙƙin mutane a kanka, ba abin da za ka yi ciko, sai a ɗauko zurban sai a ɗora maka. Mu sani fa mutum ne a lokacin manzan Allah ya yi ha'inci, tarayyarsa da manzan Allah bata sa a yafe masa ba, sai da manzan Allah ya hukunta cewa wuta zai shiga. Hadisin Kirkiratu yana cikin Sahih Bukhari. Mutum ne ya mutu yana cikin waɗanda manzan Allah bai wa tsaron dukiya ta ganima ko ta zakka kafin a raba ga masu ita cewa su tsare.
Sai ya mutu, aka zo aka faɗa manzon Allah, sai manzon Allah ce huwa finnar, yana wuta. Sai sahabbai suka garzaya gidansa su ga me yayi. Ana zuwa sai aka binciko ya saci wata malum malum babbar riga guda ɗaya kenan, ko jamfa babu, ya sata. Ita ce ta jawo masa shiga cikin wuta. Aka ce su kirkiratu kan ana wuta. To yanzu wannan kirkiratu din irin su nawa muke da su mu a nan ƙasar? Kaga suna da yawa kenan. Manzo Allah ce yana wuta kaulan wahidan. Ko mu tuna hadisin Muslim, an je yaƙin Khaibar da aka yi a shekara ta 7. Da yawa daga cikin musulmai sun yi shahada. Sai daga cikin sahabbai waɗansu suka biyo suna nuna mutanen da suka mutu a wajen, suna cewa fulanun shahid, wani yayi shahada, wani ma yayi shahada, wani ma yayi shahada. Suka zo wani ma yayi shahada. Sai manzo Allah ce la, ya ce banda wannan, inni ra'aytuhu fin nar fi aba'atin ghalla. Yace na gan shi a cikin wuta dangane da wata babban riga da ya sata kafin a raba ganima. In an raba ganimar fa yana da rabo a ciki, kila ma ya iya samun rubin abin da ya sata din, amma laifinsa me yasa sata kafin a raba. Amma saboda lalacewa ma mu da muke da ita a nan ƙasar, har waɗansu malamai suke ba da fatawa ga irin masu jami'an gwamnati da suke yin sama da faɗi suke sata. Wani malami ne yake cewa wani jami'in gwamnati, wai duka nawa ne ka ɗauka ne? Miliyan ko 15 ko 20. Ya ce aha, to ai sai an yi maka ciko ma yanzu kai. Kaji wata fatuwa shaitaniya kenan, wai sai an masa ciko. Ma'ana dan Allah malaman da suke wannan ba sun buɗe ƙofa ba, sun buɗe ƙofa a yi ta sata kenan. Wai yana jira sai an masa ciko kenan. Ma'ana je cika ba sai ka karo 10 sun zama 20, ka ɗauki naka rabon kai dai sauran kuma ko uku. To kaga inda ya fahimci hadisin kirkiratu zai ga ai kirkiratu yana da rabo tun da an bashi gadi. In zakka ce yana cikin al'amili na alaiha kenan, kila kuma yana cikin alfuqara, duk zai iya samu. In kuma kayan ganima ne mutum idan ya je yaki ai za a bashi rabo cikin ganiman nan. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in har zuwa ƙarshe, sananne ne za a bashi. Amma da ya ɗauka kafin a raba sai manzon Allah ya ce yana cikin wuta. Ɗaukar da ya kafin a raba naku, ɗaukar da ya ɗin nan kafin ya raba sai aka ce yana cikin wuta kafin a raba. To dan Allah ya za a yi a zo a ce da mutane haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi dukkan wanda muka ɗora masa nauyin jama'a sai ya ɓoye mana allura ko abin da yake sama da allura, ya ce wallahi sai ya zo da wannan abin ranar tashin kiyama a rataye da shi a wuyansa. Sai wani mutum bakin fata cikin mutanen Madina ya tashi ya ce da manzon Allah, me ka faɗa? Manzon Allah ya faɗa sai ce to karɓi mukamin ka bana so. Mukamin da aka bace ci karɓi bana so. Ba matsayin kwamishina ba ne, riƙe kayanka. Ba darakta ba ne, ba minista ba ne ba, riƙe kayanka. Manzo Allah ce saboda me? Yace aka ce duk wanda ya saci ko allura ko abin da ya sama sai an rataya masa a wuya. Manzo Allah ce eh saurara zan sake maimaita maka. Dukkan wanda muka tsora masa nauyin jama'a muka bashi amana to ya kawo abin komin kankantarsa komin yawansa. Duk abin da doka ta bashi to sai ya karɓa, abin da doka ta hana shi ya hannu. Amma in ba haka ba in ya saci wani abu sai ya zo da shi ranar tashin kiyama a rataye da shi a wuyansa. Haka ya faɗa cikin wani hadisin, ya ce idan mutum ya saci raƙumi zai ɗauko raƙumi yana masa kuka, in mutum ya saci sa zai ɗauko sa aka yana masa kuka, in mutum ya saci rago haka rago. Ka san ko dai a wasan kwaikwayo bana jin wani ya taɓa ganin wanda ya ɗauki raƙumi aka. To ranar tashin kiyama sai ka gani wani ya ɗauko raƙumi aka, wani ya ɗauko kujera aka, wani ya ɗauko taraktar noma ta manoma aka, wani ya ɗauko galma aka. Haka mutane za su zo kowa da abin da ya sata sai an ɗora masa an masa fallasa yawma tubula sara'iru kenan. Wani ya sace ya ɗauko daloli aka, wani ya ɗauko trailers aka, wani ya ɗauko kaza aka, wani ya ɗauko tankers ɗin fetur aka, wani ya ɗauko meye. Haka mutane za su zo a tona musu asiri. Wani ya ɗauko jirgin ruwan man fetur aka, na ɗanyen man fetur, wani ya yi waye. Haka za su zo tashin kiyama yawma tubula sara'ir, ranan da za a yi fallasa, ranan da za a tona asiri. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun, ranan da babu wani majibinci, ba wani mataimaki da zai kare ka daga azabar Allah, ba yanda za a taimake ka in dai ka je a karkace, a karkace za ka tafi. Saboda kar mu yaudar kanmu, mu sani duniya takaitacciya ce. Da can yaro ne kai, Ka zo ka zama saurayi, har ka zo ka zama magidanci, gobe za ka zama tsoho, har ka zo ka zama takwab takwab, har ka zo kuma ka mutu ka kare. Da haka kar mutum ya ɓata kansa lokaci, kar ya bari sai ɗan yayi wasa da shi. Wani in firaji ke cewa tun kana yaro a tsumma ke faɗin mutuwa ka girma, an mace a gaban ka har ma kai rashin tsaffinka, amma baka shaida taka na zuwa ba. Makocinka ya mutu na dama da hagu, wanka ya mutu, kananka ya mutu, jaririn da aka haifa a gidanka an haifa ba rai, amma kai duk baka shaida zaka mutu ba. Kuma in kujera ce kake kai ta mulki, giyar mulki take ɗaukan ka, wani ne ya sauka ka hau. Law damat li ghayrika ma wasalat ilaik, inda dawwama ake in an hau da kai ba za ka samu ba. Ashe in hau sauka ake yi, ashe kenan kai ma za ka sauka. To sai ka ƙoƙari ka ga me kai, damar da Ubangiji ta Allah ya baka, wani irin amfani kai da ita, wace irin hidima ka gabatar wa jama'a, ka gabatar wa kasarka, al'ummarka, addininka, jama'arka, mutanenka. Shine abin da ya kamata mu ɗauka. Amma dukkan wanda ya biye wa wani abu da ba wannan ba, to zai ɓata kansa lokaci, kuma ƙarshe ba zai samu komai ba. Ka duba duk waɗanda suka yi zalunci shekaru 5 kawai da suka wuce, waɗansu sun yi zalunci yanzu babu su. Shekaru 7 waɗansu sun riga sun yi zalunci yanzu babu su, sun riga sun shiga makabartar tarihi, ba mai tuna su, sai dai a rinka ado da su wajen ɗaurin aure, a ce ai wane ma ya zo, wane ma ya zo. To saboda haka ya kamata mu kiyaye, mu ji tsoron Allah ya jama'a. Kalubalen da ke fuskantar mu, mu musulmi a wannan ƙasa, kalubalen bai kai ya razana mu ba inda yadda yake razana mu, domin da mu da abokanan adawar mu duka mun yi ittifaki kan cewa mun fi su yawa. Su sun yadda mun fi su yawa, mu mun yadda mun fi su yawa, duniya duk ta yadda ta ba da shaida mun fi su yawa. To amma tun da faɗan da ake ba faɗa ne na yawa ba, faɗa ne na riƙon amana, faɗa ne na sanin ya kamata, faɗa ne na ilimi, to sai kasance yawan mu ya kasa amfanar mu. Umar dan Khattab in ya tashi tura rundunar yaƙi yake cewa ana la akhsha alaikum kasrata al'adadi wal udad, innama akhsha alaikum al-ma'siyah. Yace ni bana ji muku tsoron wai abokan adawar ku sun fi ku yawa ko sun fi ku makami. Abinda nake ji muku tsoro ku zanto masu saban Allah ne ku, shi nake ji muku tsoro. Yace innama nantasiru bi ta'atina lillahi wa ma'asiyati al-aduwwi li rabbih. Muna cin nasara ne mu musulmi saboda yadda muke wa Allah da'a, abokin adawar mu kuma yana saba masa. Yadda muke kadaita shi, abokin adawar mu kuma ya sa masa kishiya. Yadda muke masa biyayya, abokin adawar mu kuma ya kangare masa. Yace fa iza tasawaina fil ma'siya, in muka yi kunnan doki da su wajen sabo, mu mu yi sabo su su yi sabo, fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Yace sa'ilin nan nasara tana komawa ne ga waye yafi ƙarfi idan an rasa wane ne yafi tsoron Allah. Yayin da muka yi kunnan doki da su wajen saba ma Ubangiji da kangare masa da bijire masa da ha'intan junanmu da rashin tsare amanonin junanmu, to shikenan sai nasara ta koma ga wanda ya fi ƙarfi idan an rasa wanda ya fi takawa, idan an rasa wanda ya fi tsoron Allah. Kuma abin da ya kamata shugabanninmu, manya-manyan jami'an gwamnatin mu su yi mana gata, su duba fa abokanan adawa mu sun kere mu ta kowane hanya. Turawan mulkin mallaka da suka mallake mu dama can sun riga sun tsara ƙasar yadda waɗanda suka bi addinin su za su ci gaba da zama kaza da kaza da kaza da kaza. Sun yi mana nisa a karatun boko da shekaru masu yawa kafin mu fara daga baya. Sannan kuma suna tsaro musu yanayi na makirci da magudi a siyasance da zamantakewar ƙasar, irin yadda mu ba mu da wata ajanda da suke zo mana daga waje kan yadda za mu gudanar da al'amuran. To saboda haka ko buƙatar mu tuna irin wannan. Ƙasa ce wadda take zaune cikin matsaloli waɗanda suke da kama da wani ɗan ƙaramin bom da aka yi masa irin timing bomb ɗin nan, zai iya fashewa ko da wani lokaci. Ba fata ake ba, amma dukkan masu lura da al'amuran da kaje su zuwa ƙasar nan sun san cewa in watan wata rana an ce Najeriya ta rabe, babu wanda zai mamaki, domin dalilan rabewan da sababban rabewan sharuɗan duk sun cika, rabewar ce kawai ba ta yi ba. Kowa ya riga ya san wannan a ƙasar nan. To wace ajanda mu musulmi muke da ita?
'Yan majalisar mu na wakilai, wace ajanda suka je da ita majalisa? 'Yan majalisar mu sanatoci, da wace ajanda suka je? Jihohin mu, gwamnonin mu, wace ajanda suke da ita da tallafawa jama'a? Menene matsalolin jama'ar mu? Daga cikin matsalolin mu akwai jahilci, jahilci ta fuskar addini, jahilci ta fuskar ilimin boko. Har yanzu akwai jihohin da koda an ba su gurabe a ma'aikatan gwamnatin tarayya, ba su da ma'aikatan da za su kawo din, ba su da wanda suka karanta wannan kwasa-kwasan. Har yanzu fa muna cikin wannan matsala. Daga cikin matsalolinmu akwai bara, akwai rashin aikin yi. Daga cikin matsalolinmu akwai jahilcin addini. Daga cikin matsalolinmu akwai rashin sanin manufa game da rayuwa. Duk wannan su ne matsalolinmu. Wato yanayin yadda ƙasar tamu take, daidai inda muke ɗin nan mu musulmi, inda musulmai suka fi yawa, in a ce waɗansu mutane ne ba mu ba masu himma da ƙwazo, ina nufin a ɗauko musulmin wata ƙasar da suka fi mu himma da ƙwazo a dire su a inda muke ɗin nan, to daga yau masu a daina ba su fetur, za su iya riƙe kansu. To amma matsalar mu yanzu shine, wato yaya za mu yi mu amfana da irin arzikin da Allah ya ba mu, da irin baiwar da Allah ya mana, ƙasar noman da muke da ita, da ruwaye, da fadamu, da koguna da muke da su, da jarin samari matasa da muke da su? Ya za a fuskantar da su? Ya za a saisaita kwakwalwarsu? Waɗanda ke da nauyin wannan fa su ne 'yan bokonmu da malamanmu na addini. 'Yan boko ta fuskar rayuwar duniya, ta fuskar sanin ya kamata, malaman addini ta fuskar komai a ɗora shi kan tubalin qala Allahu qala Rasulullahi, dan saboda gudun kar a kaucewa abin da yake ba daidai ba. In aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za a ɗan sha wahala ne ta wani lokaci, amma daga nan kuma za a zo a ɗore a ci gaba. Dama ƙa'ida, ba a samun wahala, ba a samun jin daɗi sai an sha wahala. Abinda kawai mutanen mu suke cewa, idan ma yanzu batun shari'a ya zo ya rikice, an raba ƙasar nan, su arna an ba su tasu, mu musulmi an ba mu namu, to ai inda muke ba man fetur. Sun manta da cewa kafin a samu man fetur, duk wata gada da ke Lagos da kuɗin gyaɗa aka yi ta, da kuɗin auduga. Kuma shi kansa man fetur ɗin da kuɗin gyaɗa da auduga da wake aka haƙo man fetur ɗin. Kamar ma ba mu da surutun magana, 'yan boko mu ba su da cewa a cikin jarida, 'yan majalisar mu a yi zage-zage mana a cikin majalisar, a yi turancin, a yi hayaniyar. Duk man fetur ɗin da haƙo, daga ina aka je aka samo kuɗin da aka haƙo shi? Ba da kuɗin gyaɗa da man fetur da kuɗin haraji da aka karɓa da kuɗin kasuwa? Su waye suke da kasuwar da take ci Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Juma'a gaba ɗayan babu ba? Suna da waɗansu kasuwanni ne na arziki? Ba su da su. Duk mu ne. Mu ne muke da Maigatari, muke da Mai'adua, muke da wacece, muke da wacece, muke da Ɗanbatta, muke da wani Darki, muke da wani Ladin Makole, muke da Gujungu, muke da ina ne, duk mu ne muke da su. Daga ina ake samun naman da ake ci a ƙasar? Daga ina ake samun kakide, ake samun kirgi, ake samun dakashi? Daga ina ake samun wake, ake samun tattasai, tumatiri, attaruhu, yalan bello da gauta da ɗata? Duk daga ina ne? Ba kawai sai mutanen mu su tsaya kawai su yi shiru kawai a majalisa, waɗansu kawai suna zazzage mu, suna ci mana mutunci, su zage mu, su zage addinin mu, su zagi garin mu, su zagi komai namu, duk kuma sun yi shiru. To sai lokacin da muka san kanmu, muka zanto mun tsayar da amana a tsakaninmu da junanmu, mun tsayar da amana tsakanin talakawa da waɗanda suke shugabanninmu, muna rayuwa dan al'ummarmu ba dan kawunanmu ba. Zan shiga majalisa, na shiga da kafar dama, ina cewa bismika Allahumma ya rabbi asta'inu, da sunanka nake neman agaji dai in kare addininka, in kare haƙƙin duk wanda za a zalunta, ba dan in je in yi maguɗi ba, ko a saye ni, ko a bani cin hanci. Daga lokacin mu za mu zama mutane na gari. Duk wanda aka rantsar da, daga lokacin da aka rantsar da shi, aka bashi wani wuri, ya je office, yana shiga office ɗinsa ya kasance ya buɗe da rakawo'i guda biyu, ya sujada yana godiya ga Allah. Ya Ubangiji, ba dabara ta ba ne, ba connection ɗina ba ne ya kawo ni office ɗin nan, kaddarawa ce daga wurinka. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu, inna Allaha kana aliman hakima. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Gare ka ne ya Ubangiji, daga wajenka ne, in ma zan fita daga gare ka ne, taimake ni in tsayar da adalci, in tabbatar da gaskiya, in kare haƙƙin masu haƙƙi, in taimaki addini na. Duk wanda zai shiga ofis ɗin sai haka. Amma arne, ka je ka samu zobensa cross, wuyansa sarkarsa cross, kalandar da ke cikin ofis ɗinsa cross, ko meye ma Amma kai kana jin kunyar a ganka da dardumar sallah ko butan alwala. War kana ce ka zama terrorist. Kana jin kunya, kana ganin kaskanci ne. Sallah ma ba za ka iya fitowa kai sallah office ba, da azhar da la'asar da magariba da isha'i, sai irin yanzu wajen ƙarfe 10 ko 10:30, bayan ka riga ka gama kallon network news, an ɓata maka rai, ka ji wani labaran banza, an baka haushi, sannan sai ka tashi. A lokacin za ka yi azhar da la'asar da magariba rabi a tsaye rabi a zaune. Kuma ka ce kana son kwanciyar hankali, wallahi kamar ka san wasa kake. Allah wallahi, wallahi hankalinka ba zai taɓa kwantawa ba. Kuma mu rinka yin abin da ya dace, ba abin da muke so ba, abin da ya dace. Matsalar mu shine da yan bokon namu, da jami'an gwamnatin mu, da yan kasuwan mu, da talakawan mu, ba wai abin da ya dace muke ba, abin da muke so muke yi, ba wai abin da ya dace ba. Ku gane bambanci. Inda muna yin abin da ya dace, da ba haka rayuwar mu take ba. Amma muna yin abin da muke so. In za mu kashe kuɗi, abin da muke so za mu yi, ba abin da ya dace ba. Mu yi gidaje ko da ba mu da buƙatar su, tafka tafkan motocin da ko da ba mu da buƙatar su, komai da komai ko da ba mu da buƙatar sa. A tafi daga nan zuwa Lagos weekend, wani ma tafi Ingila weekend, wani ma ya je ina ne, gwargwadon ƙarfin halinsa. Idan an zo goman ƙarshe ɗin nan, umara ta Ramadana, a tafi yu duk a tafi, da wanda ya taɓa zuwa, da wanda ya san yadda ake umara, da wanda bai sani ba, duk da za a tafi. Ma'ana abin da muke so ba abin da ya dace ba. Inda muna kallon abin da ya dace, kai da kake wannan Najeriya da suke da yanayin zama irin wannan wanda muke ciki yanzu, sai ka duba ka ga me babban buƙatar yan uwanka musulmi, me buƙatar musulunci a nan ƙasar. Dan Allah, musulunci ya samu cikas ne a Najeriya dan baya da masu zuwa umara, dan baya da masu zuwa aikin haji? Alhazai nawa ne? Ai suna nan da yawa. To me cikas da musulunci ya samu? Yana da jahilai da yawa cikin mabiyansa. Cikas da musulunci ya samu kenan. Yana da marasa aikin yi cikin samarinsa maza da mata. Cikas da musulunci ya samu kenan. To ya za a gyara ilimi? Ya za a koyi sana'a? Matsakaicin mai zuwa umara a goman ƙarshe, matsakaicin mai zuwa umara wanda baya cikin mala'u na sama, baya cikin yan ƙarshen ƙasa masu kwana a gindin gada, ko masu wayo su riƙa kwana a harami, ba wai ibada ce, a wai sun waye ce, ai a harami na kwana, baya so ya je biya hotel ne. To yan tsaka tsakiya su ne mutumin da zai kashe duka da zuwansa da dawowa naira 400,000 ko 500,000. Baya cikin yan ƙarshen ƙasa, baya cikin na sama, 500,000. Amma na sama akwai mai kashe miliyan 2, akwai mai kashe miliyan 3, akwai mai kashe miliyan 5. Na ƙasa kuma akwai mai kashe 250 ko kuma 200. Amma dai mu ɗauki rabin miliyan. To dan Allah, masu kashe rabin miliyan ɗin nan yan tsaka tsakiya, tsammanin ku daga Abuja kawai mutum nawa ne suka je umara suka kashe rabin miliyan? Sun kai mutum 100? Sun kai 200? Idan mutum 200 ne kaɗai suka tashi daga Abuja, kowa ya je kashe rabin miliyan, yanzu ana da miliyan nawa kenan? Miliyan 100. Kowa ya kashe rabin miliyan, su 200, ba ya zama miliyan 100 ba? To a Kano ma mu ɗauka haka suka tafi, can ma wata miliyan 100. A Kaduna ma haka, a Sokoto ma haka, a Maiduguri haka, a Bauchi haka, a ina ne? A taƙaice idan da za ka ɗauki kuɗaɗen nan da ake zuwa umara ɗin nan, sai ka samu za a kashe maka raran kuɗi ne wajen biliyan 1 da jama'a za su je a goma ƙarshe. To dan mewa jama'a adalci, sai mu ce to duk wanda ya taɓa zuwa sau ɗaya, bai taɓa zuwa ba kai ya je, amma wanda ya taɓa zuwa yanzu ta biyu ce ko ta uku ce ko ta biyar ce ko ta 10 ce ko ta nawa ce, tsakaninku da Allah, da wanda zuwansa ne farko da wanda maimai yake yi, suwa suka fi yawa? Masu maimai. Kila masu zuwa karan farko ba su fi kashi 1 cikin 100 ba ko kashi 2 cikin 100. To dan Allah duk wanda zai je kashe miliyan, ya kashe rabin miliyan, sai mu ce da shi dan Allah ga wani asusu gawurtacce da za mu buɗe na tallafa ma ilimi.
Da koyar da sana'a ga 'ya'yan musulmi. Ba ta muka ka ba mu wannan miliyan ɗin ta ka raba miliyan ba, kawo rabin abin da zaka je ka kashe, shine 250,000, a sa a wannan asusun, wancan ya sa, wancan ya sa, wancan ya sa, kowa ba da rabin abin da zai je ya kashe. Idan aka zo da waɗannan kuɗin, kai kanka ma idan ka ɗauki rabin abin da zaka kashe, za ka kashe 500,000, sai ka ɗauki 250,000. Idan ka je asibiti, mutum nawa zaka tayar wanda ba su da lafiya? Wani na bukatan 20,000, wani na bukatan 15,000, wani na bukatan 10,000, wani na bukatan 30 a yi masa aiki ya koma gida. Mutum nawa zaka tayar daga asibiti? Mutum nawa? Samari waɗanda kuma sun gama makaranta, iyayensu ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba, su je su karanta medicine ko su je su karanta engineering ko su je su karanta agriculture ko su karanta meye, nawa za ka iya ɗaukar nauyi su je su yi karatu a jami'o'i da waɗannan kuɗin? Wanda duk mutum ɗaya idan ka rayar da shi, kila al'umma ce shi kaɗai. To amma kaga da yake wannan abin da ya dace ne ba za mu yi shi ba, sai me? Sai abin da muke so. Umaran kaje kaje, wannan aikin alkhairi ne, ana sa ran na baya karɓa. Yanzu kuma nau'anta aikin alkhairin so ake kama mai ayyukan alkhairi, kai wancan, kai wancan, kai wancan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah yana yawaita azumin nafila a cikin watan Sha'ban. Saboda me? Saboda galibi Sha'ban mutane ba sa azumi a ciki dan suna shiri da kintsi da tanadi dan zuwan Ramadana. Sai manzon Allah ke ribatan wani lokaci da ya san mutane suna sakaci, bari ya cike gibin da ibada shi kuma. To kayi aiki kaza, kayi aiki kaza, kuma nemo wani aiki da mutane ba sa yi, kuma dan kai ka zanto ka faɗakar an fara yi saboda kai, ka zamanto ka samu ladan man sanna sunnatan hasanatan walahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Mutane da zaka ɗauki nauyi ko su yi karatu, kai ko a waje idan ka tara kuɗi za a tura yara su je waje su yi karatu su dawo. Ka gina al'umma. Nawa ne inda ake buƙatar ruwan sha babu ruwan sha? Ka je da wannan rijiyoyi nawa zaka gina a ƙauye? Wallahi akwai ƙauyukan da za a je wa'azin maguzawa daga wa'azin da irin kwamitocin nan na fita wa'azi da muke da su a Kano, waɗanda za su je gari guda za a ce abin da muke buƙata rijiya, za mu musulunta in mun samu mai gina mana rijiya. Rijiyar da kila 30,000 za a kashe ko lokacin rijiya irin wannan, ba wata mai inji ko wani abu ba, wata 5,000 ma, wata dubu kaza, ya danganci gaba nawa za a yi, ko zurfin waje ko rashin zurfin waje. Wallahi suna buƙata don su musulunta. A rasa wani ya je ya samu kazuwa, bai samu an kashe asibiti an wanke masa wannan an sa masa magani ba, duka abin da za a kashe kila naira 1,000, 500,000, ya warke ya musulunta. Me amma duk mutanen mu wannan baya cikin gaban su, dan wannan abin da ya dace ne ba abin da suke so ba. Kuma babban wannan matsalar shine hatta daga cikin malaman mu da dama duk sun shiga cikin wannan. Za ka ga malami takara ke da malami dan uwansa, in aka ce maka goma nan ta azumin Ramadana ya zo, ya je ya kwanta ƙarƙashin wannan alhaji, ƙarƙashin wancan jami'an gwamnati, shi ma dai sai ya samu kujera ya kukutsa dai ya tafi umarin nan yadda wane ya je. Saboda muna yin abin da muke so ba abin da ya dace ba. To sai duk mu je umaran mu dawo, kuma wani ma ya je umaran ma bai iya ba. Kaga illar suke, ka je ka kashe kuɗi kuma baka iya ba. Shikenan sai su je irin larabawan ƙauyen nan su auna su. Mutum wajen 10 sayo layi, wani balarabe ja su Allahumma suna Allahumma aghfir lana, aghfir lana zunubana, zunubana, wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Bai san ko me ake faɗa ba. Ladabi aka yi wa Allah, rashin kirki aka yi wa Allah, magana mai kyau ta dace, wanda bata dace ba, haka mutum zai ta bi dan bai san me ake faɗa ba. Ba haka ake nuna mutane ba, ana sallah in ya ga Laraba suna kuka yana mamaki, wai me suke wa kuka? Shi bai ji abin da aka ce ba, tana yi kuka. Ba haka ake ba. To da haka sai mu yi abin da ya dace. Ni ba ta ne laifi ne a je umara ba, umara tana da ladanta, amma ka san fa sai in ka iya sannan ta yi. Ka san sai ka gina ta kan ilimi, kuma in ka je sau ɗaya ka je sau biyu, kuma duba abin da yake mai mahimmanci wanda aka bukatuwa zuwa gare shi. Dan Allah mutane na mutuwa da yunwa, wani yana zuwa umara? Mutane a asibiti ba su da maganin da abin nan da su, ga jahilai, ga yara kai sun kammala makaranta suna buƙatar su ci gaba da karatu, ba masu ɗaukar nauyin su. Duk muna kashe kuɗi kan wani abu, muna kashe kuɗi wajen dogayen katanga, wajen sanya waɗansu ƙarfe, wajen kaza, wajen menene da sauransu.
To wannan duk abin da ranmu yake so ne muke yi, to wallahi ba zai kwantar mana da hankali ba. Su waɗannan yaran da muka ki ilmantar da su, muka ki tallafa musu, muka ki sa musu aikin yi, su ne kuma za su hana mu kwanciyar barci mai daɗi da daddare. Su mu cikin halin kakanikai. Ka wuce a mota suna jin haushinka, za mu gamu da kai wata rana. Wallahi idan ka wuce, la yuzliqunaka bi absar, kamar sa kayar da kai da ganin ido kawai, kamar sun cinye ka da ido, suna jin haushinka. Dan Allah a ce ka tallafa ɗaya daga cikin su ya je ya sai fom, kai me yasa kake suna haka? Ce wallahi na kammala sakandare ma. To ga kuɗi, je ka so fom, nawa ne registration, je kai kaza, je kai kaza. Kullum kauce sai ya maka ladabi. Security ɗinka ne kai hakan ma a ƙauyenku, a garinku, a unguwarku, security ɗinka ne kai kanka. To amma tunda abin da muke so muke yi ba abin da ya dace ba, sai mu yi sayan waɗansu ababe waɗanda sabon nan. Ku yi mun haƙuri idan na tsawaita muku, kuma ku yi mun haƙuri idan na kausa muku harshe. Ni dai haka na saba wa'azi na a Kano, ban saba da wa'azin Abuja ba. Ko a hankali yake bi ana bi, tunda mutum ne dai yana gindin maganin, to ni dai ban sani ba. Ubangiji ta'ala shi yafe mana kurakuran mu, ya gafarta mana, kuma Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon gane laifukan mu domin mu gyara. Wallahi ya ƴan uwa, ba na nufin in faɗi wannan magana dan in more ko dan ai kabbara ko dan a ji daɗi ko dan in ci mutuncin wani ko wasu. Ina ƙoƙarin faɗin abin da nake ganin zai fishe mu mu duka, mu samu tsira tare, mu gudu tare ko mu tsira tare. Ubangiji shi yafe mana, Ubangiji shi gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Haƙƙin wani yake hannunsa bai bashi ba har ya mutu.
Duk mutumin da haƙƙin wani ke hannunsa kuma bai samu damar bashi ba har ya mutu, to zai ƙoƙarin isar da wannan ga magadansa. Idan ya san su, ya san inda suke, ya ce wannan haƙƙin ɗan uwanku ne, su kuma su kasafta shi cikin gado. In sun riga sun raba gado ma, za su iya kasafta shi irin yadda ake raba gado. Idan bai san ƴan uwansa ba waɗanda suke zai iya ba su don ya fita, to wannan abin sai ya yi sadaka da shi da niyyar Ubangiji ta Allah kai wa wancan mutum lada. To Allah zai isar masa ladan, kai kuma za a ɗauke maka zunubi daga kanka cewa na haƙƙi na kanka. Wannan shine abin da malamai ke yin jawabi a kai.
Shin Allah shi gafata malam, matar da take ta kaba, shin ya halatta ta tafi aikin haji?
Mai takaba ba za ta je aikin haji ba, ba kuma za ta je umara ba. In ma tana aikin ofis, za ta tsaya a gida har sai lokacin da ta riga ta fita daga takaba. Takaba ɗin nan wajibi ce, Ubangiji ta Allah ya wajabta ta. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ta yi wata 4 da kwana 10. Kuma wannan zama da za ta yi na wata 4 da kwana 10, za ta zauna ne a gidan mijin. Sai fa in ba gidansa ba ne, kamar na haya ne, masu hayar ba su ba ta daman zama ba, to sai ta koma ko dai gidan iyayen mijin ko kuma gidan iyayenta. Zaman da za ta yi na wannan wata 4 da kwana 10, akwai ababen da za ta nesanta a cikin harkar takaba. Na farko dai, ba za ta yi ado ba. Abin da ake nufi yin ado, sanya dukkan wani tufafi wanda yake mai ado din. A'a, za ta sanya tufafi ne irin wanda ba yabo ba fallasa. Sannan na biyu, ba za ta shafa turare ba, ko wani sabulun wanka mai kanshi, ko man shafawa mai kanshi. Sabulun wanka wanda yake ba mai kanshi ba, dan ta gusar da datti a jikinta, ya halatta ta yi amfani da shi. Man shafawa wanda yake ba mai kanshi ba, dan saboda jin tsoron faso a lokacin sanyin hunturu, babu laifi, za ta iya amfani da shi. Wato kenan za ta nisanci kayan ado, sannan kuma za ta nisanci duk wani abu mai kanshi, sawa'un turare ne ko man shafawa. Sannan abu na uku kuma, ba za ta yi kitso ba. Kitson da yake kanta da za ta bar shi. In ko ta riga ta abin nan ta tsefe kanta, to ba za ta yi sabon kitso ba. Babu laifi da a dan kukkulle shi dan kare ya zube, amma ba dai ba sabon kitso irin wanda ake na ado ba, har sai lokacin da ta fita daga takaba. Sannan kuma abu na huɗu, ba za ta yi lalle ba. Bayan ba za ta yi lalle ba, kuma ba za ta sanya koda kwalli ba, in dai ba ciwon ido mai tsanani ba. Na ce mai tsanani dan kankanin ciwon ido ya kamata ta jure, kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna haka. Sannan kuma ba za ta fita daga gidan ba sai inda larura. Larura shine kawan ba ta da lafiya, za ta je asibiti dan nemo magani, Ba wannan ba, babu yadda za a yi ta fita, ko dai wata larura daga cikin ababen da ka iya tilasta mutum dole ya fita. Kuma ta kaba ba a yin bikin a zo a sa mace ta kaba. Da zaran miji ya mutu kika sani zaki niyyar shiga ta kaba, niyya kuma duk gaba ɗaya a zuci take. A lokacin inda kayan ado a jikinki sai ki cire, shikenan ki sanya kayan da suke ba yabo ba fallasa, ba lalle ne su zama bakake ba. Wannan kenan. Sannan kuma in kin zo fita daga takaba, da zaran an yi wata 4 da kwana 10 ɗin nan, kin riga kin fita daga takaba. Wannan ba sai an zo an yi wani biki ko dare na fitar da ke daga cikin takaba ba. Wannan duk al'adu ne wanda muka gada iyaye da kakanni, wanda ba su da matsayi cikin addini. Sannan babu wani kwana da wuka a ƙarƙashin matashin kai kamar da waɗansu suke yi. Babu wani magana sai kin riƙe wani dogon carbi kina ta ja ko baki san ko me kike cewa ba. Duk ba a ce ki yi wannan ba. Shi zaman da zaman jimamin shine ibadar a wannan lokaci. Illa iyaka duk waɗansu lokuta da ake sa ran an sa addu'a, in kin yi wa kanki addu'ar alkhairi kuma sai ki yi wa shi mijin naki addu'ar alkhairi a ciki. Shine kamar lokacin asubahi, lokacin da ake sa ran karɓan addu'a. Lokacin la'asar, lokacin da ake sa ran karɓan addu'a. Bayan an yi kiran sallah a masallaci kafin a tayar da iqama, wannan tsakanin shi ma lokacin da ake sa ran karɓan addu'a. Amma in banda wannan zaki zauna ne kamar kowane irin zama. Ya halatta ki karanta alqur'ani, ya halatta ki zauna haka, fitan ne dai ba za ki ba. Wannan jimamin ake so ki yi. Amma mace ta riƙe wani tarbi tana ta ja ko bata san ko me take ja ba, kuma ana surutu kuma ana jan tarbi. To wai shi jan me ake cewa? To tunda dai yanzu gashi baki surutu ake. To kaga duk wannan al'adu ne kawai irin wanda ba su da asali cikin addini. Allah gana da mu.
Sai malam, ka ce wadda ya ha'inci jama'a ana sa ran a yafe masa idan ya mayar da abin da ya ha'ince su. To malam, na hukuncin mutumin da ya yi ha'inci misali 20,000 a 1970 ya kuma mayar da wannan adadin kila a shekara ta 2000, wato tsawon shekaru 30 kenan, wanda yake akwai bambancin daraja?
Babu wani laifi a ciki. Bambancin darajar 20,000 ta da da ta yanzu kowa ya san akwai wannan, ko da shekaru 5 da suka wuce baya akwai bambanci a yau. Amma ga ka'ida tun da dai nau'in kuɗin ɗaya ne, naira kace a nan, nan ma naira kace, to dole wannan naira 20,000 ɗin ita zaka mayar. Dai idan an ce a ƙara wani abu ya zama riba kenan.
Kuma me zai kasance game da abin da dukiyar ta haifar bayan biyan?
A to idan mutum ya saci dukiya, da ya saci dukiya kafin ya mayar da ita sai ya kasance ya sarrafa ta ta harkar kasuwanci, ya yi investing din wannan abu har ya kasance an samu riba da yawa. To abin da ya kamata ya tantance kuɗin da ya sata ɗin dama kaza ne, yanzu kuma riba da ya samu a cikin su sun kai kaza. To wannan ribar sai ya duba aikin da ya yi har aka samu wannan ribar, inda shi aka yi wa aiki da adadin wannan amount ɗin aka samu wannan ribar, nawa ya kamata ya bayar? Ta hanyar adalci, kar ya so kansa, kar ya so wancan, ya ɗauki daidai abin da yake in wani ne ma ya yi da haka za a bashi, to sai ya ɗauki wannan daidai wahalarsa, sauran ribar da uwar kuɗin duk sai ya bayar ga wanda ya sata. Wanda ita ce ka'ida ta addini, haka abin nan Umar dan Khattab ya ishara zuwa gare shi.
Sai malam, kuma su masu ha'inci suna da imani irin na 'yan siyasa, wato kuɗin Najeriya an kashe ga 'yan Najeriya. Wato na ya saci miliyan 1 kuma ya kashe adadin miliyan 1 wajen gina masallatai, amma ainihin abin da miliyan 1 ɗin nan ta haifar tana nan ana juya ta. Don Allah malam, ka yi haƙuri ka fayyace mana wa'innan abubuwa.
A tsakani da Allah mu daina yaudaran kanmu idan mun je mun yi sata mu zo mu ce za mu gina masallaci. Inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Haka manzon Allah ya faɗa karara. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Mu sani cewa ginin masallaci ibada ce, amma wannan ibadar sai in kayi ta da dukiyar halal. Yanzu misali, karuwa ta yi karuwanci ta tara kuɗi sai ta je ta gina masallaci da kuɗin karuwanci. Me matsayin wannan masallacin kenan? Dan fashi da makami je fashi ya samu kuɗi sai zo gina masallaci. Boka da malamin tsibbo suka je suka yi bokanci da duba da rufa'i da suka samu kuɗi sai kuma suka zo suka gina masallaci ko islamiyya da wannan. Duk wannan irinsa ne wanda babu lada a kai. Dan Allah ya manzo Allah ce inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban.
Dukiya ta halal ita ce wanda idan mutum ya aikin ibada ake sa ran karɓa a ciki, amma dukiyar haramun wannan ba zai kuɓutar da kai ba daga wajen Allah, dole sai ka biya mutanen da ka ha'inta, sannan kaya abin da kuɗin haramun wannan baka da tabbas lada wurin Allah ta'ala. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan, mu daina ganin cewa wai za mu yi dabara. Yo ai masallacin da suke ma na wayo suke, mutum da ya zo ya gida 300 by 300 fa sai ya wani dan masallaci sahu ɗaya mutum biyar, ai wata doguwar asumiya ana sa kasu ɗin Abdulbasir ko Khalilul Kusari, wai dan kar mu gane. Wannan ha'inci ne wannan, wai ba za mu gane ba, shikenan an dambare mu, kai wani ai ba dama ne. Ai na dalili me ba dama, zaka je kai bayani wallahi ranar tashin kiyama.
Sai malam, an bar min tsaron shago, shin abin da zan ci idan na ɗauka ba komai a kaina?
In an yi ka'ida da kai bisa ga haka babu laifi, amma in ba a yi ka'ida da kai ba idan ka ɗauka zai zama ha'inci kenan. Wato yana daga cikin abubuwan da yake gudana na mu'amala wanda ba ma fayyacewa, sai ka ɗauki yaro ka ajiye a shagonka, ya kamata ka sa masa albashi cewa duk mako ko duk wata ga abin da zaka bashi. In ko baka samu albashi ba, ku yi ka'ida na duk ribar da aka samu ga fasantage da zaka bashi cikin riba. Sannan ya halatta kowane yini ya ɗauki 200 ko 300 ko 500 kuɗin cin abincinsa, ko an yi ciniki ko ba a yi ba, ma'ana ko da cinikin miliyan 1 aka yi ko kuma na 500 aka yi. Wannan ita ce ka'ida ta lillahi. Amma idan aka tsaya sai abin da kaga dama ka cefano ka bashi, to zai zo na ha'intar ka. In yana ha'intar ka kuma zai maka illa da yawa, dan kullun zai zanto kana canza yara ne, ka sallame shi gobe ka ɗauko wani shi ma haka zai maka, kuma kai ne baka gina abin kan gaskiya ba. Sannan shi da ya ha'incin kuma idan an sallame shi kuma zai koma, ya riga ya saba da samun kuɗi, yanzu kuma ya koma baya da su, sai kuma sai ya shiga waɗansu dabaru dabaru, wani ɗan ɗauke ɗauke ko wani abu makamancin haka. Dukan mu dai ba ma gina abin kan gaskiya ne. Idan mutum ya kira ka zai ka zama yaro nan ce to a sai me yi da wajewa, me ya kamata ka bani? Ko dai ka sa masa albashi kana biyan sa, ba ruwan shi da ribar da ka samu, ko da ka ci riba fanta ba sama, kai dai albashin sa kaza ne, wannan albashin zaka bashi. Kuma ko da a nan ba a samu ko kobo ba, kai dai albashin sa kaza ne, wannan zaka bashi. Wannan kenan. Ko kuma a me bisa ka'ida, idan an samu riba, kowane percentage da za a samu na riban nan, kai kana da kashi kaza ne kuma ina da kashi kaza, duk abin da aka sayar za a yi riban nawa aka samu kaza ne, to kai kana da kaza ne ina da kaza. Kaga wannan duk ranar da aka samu riba da yawa yana da akwai, in babu riba kuma shi ma baya da akwai. Sawawan za ku rinka yi ne duk wata ana lissafi, duk wata biyu ne ake lissafi, sati ne, wannan yadda kuka tsara. Saboda waɗannan ababai na mu'amala, Qur'ani da hadisi sun kawo su ne a jumlace, amma tafasil ɗin su an ƙyale su kowane gari su gina akan urfin su yadda suka saba gudanar da rayuwarsu. Abin da ake so a gina komai akan ka'idar la darara wa la dirar, kar ka cuta kuma kar wani ya cuce ka. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi.
Malam, na matsayin bashin da gwamnati take baiwa ma'aikata don sayan mota ko kuma gida a musulunci?
Shi bashin babu laifi dan an ba ma'aikaci bashi, tallafa masa aka yi. Illar da take cikin ruwa da ake sawa, wannan ruwa din shine wanda yake haramun. Domin manzon Allah ya la'anci mutum huɗu a cikin harkar riba. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Mutum huɗu. Mutum na farko wanda ya bayar, in baka bashi in ce sai ka ƙara mun kaza akai. Sannan kuma mukilahu, akilahu kai wanda ya ci, ni din nake na wanda na bayar, mukilahu wanda kuma ya bayar kenan, ni da aka ɗorawa ruwan kuma na bayar na yadda na bayar. Sannan kuma da wanda ya rubuta, sannan kuma da shaidu, duk suna cikin la'anta. Da haka ya kamata a kiyaye. Yana daga cikin kiraye-kirayen da muke yi ga jihohin da suka riga suka fara yunkurin aiwatar da shari'ar musulunci, cewa da Allah su sanya doka a cikin policy don gudanar da gwamnatin su cewa lallai lallai a daina bayar da bashi da ruwa, sawa'un bashin kayan noma da ake baiwa manoma, na'urori da galma da tarakta ko wani abu, ko kuma bashi na abin hawa, ko bashi na gidaje, ko bashi na menene da za a baiwa ma'aikata, a daina sa ruwa a ciki. Yana daga cikin taimakon da ya kamata a yi wa ma'aikaci, domin inda ruwa a ciki ba tallafa mutum ma'aikaci ba tsakani da Allah.
Tambaya ta ƙarshe, sauran da Allah ya haƙuri.
Ya ce malam, dan Allah muna tambaya akan taba sigari. Shin sai da ita ya halatta a musulunci? Saboda wasu suna cewa shan ta makaruhi ne, don haka sai da ita babu laifi.
Ita dai taba tsakani da Allah, zance wanda yake na gaskiya, haramun ce. Saboda me? Musulunci yana haramta abin da ake kira alkhabis. Alkhabis ko alkhabisa shine dukkan abin da ke iya cutar da jiki ko ya cutar da hankalin dan adam, abu ne na ci ko abu ne na sha. Duk abinci ko abin sha da zai gurɓata hankalin dan adam ya sama mummunan tunani, kamar giya, kaga za ta bugar da mutum, da ƙwaya ko tabar wiwi. Duk abin da zai sa kwakwalwarka ta rinka baka sako ba daidai ba, to ya zama khabis kenan ko khabisa, sawan wannan abin na ci ne ko na sha. Haka duk abin da zai lahanta jiki, ya lalata jiki, ya ɗaiɗaita shi, kamar wani poison ko meye, shi ma ya zama khabis ko khabisa. To kuma Allah ya siffanta manzon Allah a cikin Attaura da Linjila cewa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Ma'ana manzon Allah ya zo dan ya halatta wa mutane at-tayyibat. Abinda ake kira at-tayyibat, duk abinci ko sha wanda baya cutar da jiki, baya cutar da hankali. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma ya zo dan ya haramta musu khaba'ith, shine duk abinci ko sha wanda zai cutar da jiki ko ya cutar da hankali. Kaga da nassin Alqur'ani kenan. Wannan aya da wata wadda ba ita ba, da ita da malamai suke kafa hujja. Kuma dukkan likitocin duniya, musulmai da kafiransu, sun yi ijma'i kan cewa taba tana cutarwa. Kana jin rigimar da ake tsakanin gwamnatin Amerika da manya-manyan kamfanonin taba sigari. Da ana yin abin a saye, a yi ta sa musu haraji, sai aka suna ta biyan harajin. Sai aka zo ƙarfi da yaji ana kamfen, ana yakar su ta fuskar kafofin watsa labarai, sai rigima ake tafkawa. To kun ga su kansu arna ma kenan sun yarda cewa taba tana da illa, tana haifar da matsala. Saboda haka kaga kenan duk abin da zai cutar da jikin dan adam ba amfana da shi zai ba, haramun ne mutum ya ce zai sayar da shi. Wallahu a'lam.
Malam, wasu maza wato akwai wai shin ya halatta?
Saukar Alqur'ani dan a roƙi Allah ga wani, wannan fa wani abu ne da ba a ji shi ba a lokacin Annabi ko lokacin sahabbai. Waɗansu bidiyoyi ne namu na karan kanmu. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Kuma abin da nake cewa mutane shine, lokacin da mutum ya zo ya karanta Alƙur'ani, karatun Alƙur'anin kadai ba addu'a ba ne ba, daban yake. Daga baya ne kuma zai me? Zai addu'a. To idan yana nufin ya karanta Alƙur'anin nan ne a matsayin ibada, wanda bana jin garda wanda za a sa su sauke Qur'ani suna yi wai dan su a matsayin ibada su samu lada a wurin Allah, su leburanci suke an biya su, ko ba haka ba ne ba? Inda mutum ya karanta a matsayin ibada a tsakaninsa da Allah, bayan ya gama wannan ibadar sai ya tawassuli da karatun, to ya halatta. To amma bai karanta a matsayin ibada ba, shi karatun addu'a ne kawai shi a wurinsa. To kaga a nan gurin kuskuren yake. Ya da dama za mu zo a matsayin mu yi addu'a sai mu yi wa mutum karatun Alkur'ani. Mahaifinka ne ko mahaifina ya rasu, sai a zo addu'a, laqad ja'akum da ilafi, sai wannan ya karanta laqad ja'akum, wannan ya karanta lillahi, qul huwallahu uku uku ga walidanmu, alam nasra da inna anzalnahu, bismillah 19. Duk yan bid'a haka ake, wai sai a riƙa ba da waɗansu namba mara 19, ya latifu 129. Ka ji a yi ta yin waɗannan ababen. Yanzu da aka je a karanta qul huwallahu ahad, kaga har yanzu ba a yi wa babanka addu'a ba. Laqad ja'akum da ilafi har yanzu ba a yi masa addu'a ba. Shi ko abin da yake buƙata mu ce Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, ko mun ki mun tsaya laqad ja'akum, eh mun karanta laqad ja'akum, alam nasr hada ina anzalnahu, eh an karanta. Wane ne waye da bismillah, waye waye ya latifu 129, har yanzu ya latifu ya latifu muka ce, ba mu ce ba ya Allah yi masa gafara. Abinda mutane ba sa fahimta kenan. Kawai mun karanta waɗansu surori na Qur'ani mun tashi mun tafi mu roƙa masa gafara ba. Abinda kuma manzo Allah ce mu roƙa masa gafara. To wanda ya kamata mu gane a da haka Ina ga wannan dai ma ƙara bayani insha Allah a saduwa ta gaba dan abin ya fito fili. Hakikanin ya ya kamata kai addu'a, menene ladubban addu'a, wani irin lokuta shari'a ta tanada wajen addu'a, wani irin kalmomi da lafuzza ya kamata kai amfani da su wajen addu'a, shin Qur'ani ake saukewa ko ba sai an sauke Qur'ani ba, kuma in za a karanta Qur'ani gaba ɗayansa ko wani ɓangare na cikin sa, ya ya kamata a yi? Ina ganin wannan yana buƙatar walwala haka da ɗan yalwa don saboda a fahimci saƙon daidai. Amma yanzu a jumlace a matsayin kanun labarai, cewa a sauke Qur'ani don yin addu'a, wannan ko shakka ban yi kan cewa biɗa ne, ko shakka ban yi, amma labarin dalla dalla sai ko a gobe ko jibin Allah ya kai mu kenan.